أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ikonsa ya sake dawo da mu a wannan babban masallaci namu na unguwa Karce Apollo ko unguwar Treichville a ɓangaren Karce Apollo, Masjidul Ansar, inda wannan wuni shine wuni na bakwai ko takwas, wuni na takwas ga wannan wata Ramadanul Karim, ma'ana wannan wata mai girma, wata Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, inda yau ci gaba da tafsirin namu kamar yadda dai muke gabatarwa a cikin wannan tafsiri na Allama Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di. Na'am, inda a jiya mun tsaya aya ta 11, wanda ikon Allah za mu tashi aya ta 12, haka ne? Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, lalle Allah shine wanda ke shigar da waɗanda suka yi imani da shi da aiki na gari, zai shigar da su aljanna, wacce ita wannan aljanna kin tajri min tahtihal anharu, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashinta. Sai Allah ya ce amma su kuma kafirai, wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirce a wannan gida na duniya, ba su yi aiki na da'a wa Allah ba, sai suka bi jin daɗi, ya tamatta'una, sai suka ji daɗi, wa ya'kuluna, suna ci, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suka wayi gari suna cin abinci na a cika ciki kyam, ba damuwa da wani hukunci ko doka daga Allah ko manzonsa. Wannaru mathwal lahum, Allah ce to wa'annan mutane ba su da wata makoma da ta wuce shiga wuta, Allah shi kare mu. Lamma zakara ta'ala annahu waliyul mu'minin, yayin da Allah ya ambata mana cewa shine majibancin lamarin mu'minai, zakara ma yaf'alu bihim fil akhirah, sai Allah ya ambaci abin da zai yi da su a gobe lahira, min dukhulil jannati, na shigar da su aljannoni, allati tajri min tahtiha al anhar, wanda koramai suna gudana karkashinta, allati tusqa tilka basatin, wanda wannan ƙoramai su ake shayar da wannan gonakan na aljanna, az-zahira, waɗanda suke masu furanni, wal ashjarin nadira, da kuma 'ya'yan bishiya ko da bishiyoyi waɗanda suke nunannu, al-muthmira, masu 'ya'ya, Likulli zaujin bahijin, ga dukkan wani abun gami, ma'ana akwai ƙayatarwa, ma'ana me akwai ban ƙaye. Likulli zaujin bahij, da dukkan wani abokin gwami, ma'ana akwai me bahijin ƙayatarwa. Wa kulli fakihatin ladhidha, ma'ana kowace 'ya'yan bishiya kar ka ɗauka kamar ta duniya ce, wata ɗaci, wata tsami, wata zaƙi, a'a. Wa kulli fakihatin ladhidha, dukkan 'ya'yan bishiyan aljanna masu ma'ana daɗi ne. Walamma dhakara anna al-kafirina la maula lahum, yayin da Allah ya ambata mana su kuma kafirai, ma'ana in an zo fage na alkiyama su ba su da majibanci, dhakara annahum wakilu ila anfusihim, sai Allah ya ambata mana su ɗin nan za a wakilta su zuwa ga kawunan su ne. Ko duk wanda aka wakilta shi zuwa ga kansa, wannan ranan ya ƙare asara, ya ƙare taɓewa, ya ƙare halaka. Sai na'am, malam ya ce falam yattasifu bi sifatil muru'a, saboda su ɗin nan ba su siffantu ba da siffofi na mutunci a gidan duniya, wala sifatil insaniya, ba su siffantu da siffa na dan adam ba. Bal tawallu anha darakatin, bari su ɗin nan kai nazalu anha, sun sauka daga gare ta darakatin, suka yi ƙasa. Wasaru kal an'ami, sai suka ma'ana me suka zamo kaman dabbobi, allati la aqala laha, wa'anda ba su da hankali, wala fadal, babu wata falala a gare su. Bal jallu himamahum, bari ma mafi yawancin himmansu wa maqasidihim da manufansu, at-tamattu'i bi ladhati dunya, shine jin daɗi da ababen jin daɗi na duniya, wa shahawatiya da shawar duniya. Fatara harakatihim adh-dhahira wal batina da'irata hawlaha, sai kaga ma'ana kai kawunsu na bayyana da ɓoye ba sa kai kawo da lahira, a'a suna kai kawo ne kawai dan duniya. Gaira muta'addiya laha ila ma fihi alkhair, ba tare da sun yi tanadi ba, muta'addiyatin laha, ba tare da sun yi tanadi ba, ila ma fihi alkhair, zuwa ga abin da yake alkhairi a gare su, wasa'ada ko azurta. Walihada kana, saboda haka wannan ta kasance annaru mathwal lahum, wuta ita ce makomansu. Ai manzilan mu'iddan, shine masauki wanda aka tanada musu, la yakhrujuna minha, wanda idan sun shiga ba za su fita ba, wala yaftarru anhum min azabiya, sannan ba za a yanke musu ba daga azaban wutan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, ma'ana alƙarya nawa nawa wa'anda suke mafi tsananin ƙarfi fiye da alƙaryanka ya manzon Allah, ko fiye da garinka, allati akhrajatka, wacce aka fitar da kai daga cikinta. Ma'ana Allah madaukin sarki yana jan hankalinmu cewa, ma'ana ko yana jan hankalin wa'yancan mutane wanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa idan suna takama wai da ƙarfi da suke ji, to fa su sani alƙaryu da yawa ma'ana muka halakar wanda sun fi tsananin ƙarfi. Haka ne ko? Fala nasira lahum, lokacin da muka zo halakar da su ba su samu wani wanda ya taimake su ba. Ai wa kana min qaryatin, wa kana min qaryatin min qural mukaththibina, ya kasance wata alƙarya daga cikin alƙaryun masu ƙaryatawa, hiya ashaddu min qaryatika, ta fi tsananin ƙarfi da tsananin ci gaba da dukiya na arziki, ma'ana fiye da garinka na Makka, wa'anda su suke ma'ana mai ta'addanci ko ta'annuti a gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fil amwali, sun fi tsananin yawan dukiya, wal auladi da 'ya'ya, wal a'wan da mataimaka, wal abniya sannan da gine-gine, wal alati kai da kayan zamani. Sun fi ma'ana mai fiye da mutanen Makka a wancan lokaci, amma da suka yi tsageranci wa Allah, sai Allah ahalaknahum, Allah ce sai muka halakar da su. Ai hina kadzabu rusuluna, yayin da suka karyata manzanninmu, walam tufid fihimul mawa'idu, wanda wa'azi a lokacin bai yi musu amfani ba, fala tajidu lahum nasiran, sai ya zama wannan lokaci ba su samu wani wanda zai taimake su daga azaban Allah ba. Walam tughni anhum quwwatuhum, ƙarfin da suke takama bai musu amfani ba, min azabillahi shay'an, daga azaban Allah da kamai.
Fa kaifa halu ha'ula'i du'afa, ta yaya halin wa'annan masu rauni, ma'ana me ahlu qaryatika, mutanen alƙaryanka ya manzan Allah, idh kharajuka, yayin da suka fitar da kai, an waɗanika, daga garin haifuwanka, wa kadzabuka, suka ƙaryata ka, haka ne, wa aduka, suka yi ƙiyayya da kai, wa anta afdalul mursalin, sannan kuma kai ne mafificin manzanni, wa khairul awwalina, kai ne mafi alkhairin halittan farko, wal akhirina, da na ƙarshe. Alaisu bi ahaqqi min ghairihim bil ihlaki, shin su ba su zamo sun fi cancanta ma a halakar da su fiye da me wa'yansun su, wal uqubatu, da kuma yi musu uquba. Laula anna Allah ta'ala ba'atha rasulahu bir rahma, ba dan Allah madaukin sarki ya aiko manzansa da rahma ba, wata anni, da kuma bin al'umman tashi a hankali a hankali, ai me wata anni bi kulli kafirin wa jahidin, da kuma bi a hankali sannu sannu ga dukkan wani kafiri da dukkan kuma wanda yake mai jayayya, da Allah tini ya gangame al'umman taka ya halakar da su. To sai dai Allah madaukin sarki ma'ana me ya ce ya manzan Allah kar kai musu addu'a na Allah ya halakar da su, ma'ana akai tsaye a'a, famahilil kafirina amhilhum ruwaida, ka jinkirta musu wa'annan kafirai, ni kuma zan jinkirta musu, ma'ana lokaci bayan lokaci zan rinka kama su da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, har sai an karye musu ƙarfi gabaki ɗaya. Duk ƙarfin da suke ji da shi suke takama, imma na dukiya, imma na mulki, imma na yawan 'ya'ya, imma na wani alat, Allah ce duk sai na karye wannan ƙarfin gabaki ɗaya, sai kuma ka zo kai ne a saman su, Allah ya baka nasara. Kuma haka Allah ya yi da ƙarshe sai ga manzon Allah ya ci garin Makka da yaƙi, wayancan arnan sai duk gasu Allah ya halakar da su, musamman a yaƙin Badar, wanda sai da aka kashe irin jigajigan arnan nan wajen guda 70, aka ribaci 70, aka zamo a wannan yaƙin aka kare musu duk wani ƙarfi da suke da shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana gaya muna halin na farko kenan, mu ɗin nan mu shiga taitayin mu. Sai Allah ya ce afa man kana ala bayyinatin min rabbihi, shin yanzu wanda ke kan hujja daga wajen ubangijinsa, kaman zuyyina lahu wa amalihi, shin zai yi kaman wanda aka ma'ana aka ƙawata masa mummunan aikinsa, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi soye-soyen zukatansu, ma'ana za su yi daidai? Wai wanda ke kan hujja daga wajen ubangijinsa, a riƙe wannan, ya yi daidai da shi kuma wanda shaidan ya ƙawata masa mugun aikinsa kuma ya bi son zuciyansa? Ansa shi ne ba za taɓa yin daidai ba. Ana ganewa? Ai la yastawi, ba sa yin daidai, man huwa ala basiratin min amri dinihi, wanda ke kan ilimi na lamarin addininsa, ilman wa amalan, ga ilimi ga aiki da ilimi, ai qad alima al, wanda ya san gaskiya, wattaba'ahu, kuma ya bita. Waja'a na'am waraja ma wa'adahu Allahu li ahli alhaqi, sannan kuma ya kaunaci abin da Allah ya yi alkawarinsa ga ma'abuta gaskiya. Na'am, Allah ce kaman huwa a'mal qalbi, yayi daidai da wanda ke da makantar zuciya, wanda qad faradal haqqa wa adallahu, wanda yayi watsi da gaskiya, sannan kuma wa adallahu, Allah ya batar da shi, wattaba hawahu bighairi hudan min Allah, ya bi son zuciyansa ba tare da shiriya ba daga wajen Allah, ma'ana ba su taɓa yin daidai ba. Wa ma'a dhalika yara anna ma huwa alayhi min alhaq, sannan kuma duk da haka wai sai yana ga cewa shi abin da yake kai ɗin nan gaskiya ne. Fama ab'adul farqu bainal fariqaini, malam ya ce me ya kai nisan, ma'ana me ya kai nisan bambanci tsakanin wa'annan jama'u guda biyu, ma'ana nisan yana da bambancin yana da nisa sosai tsakanin wanda ke kan hujja daga wajen ubangijinsu da wa'anda su kuma me aka ƙawata musu mugun aikin da suke yi, sannan kuma suka bi son zuciyansu. Bambancin yana da nisa sosai, ba ma kusa ba. Wama a'zamu tafawuti bayna ta'ifataini, me ya kai girman tserarreniya tsakanin jama'un nan guda biyu? Ahlul haqqi su ne ma'abota gaskiya, wa ahlul na'am bagayi da wa ahlul gayyi, da kuma ma'abota bata wanda ba sa kan ma'ana ba sa kan shirya. Sai Allah ce mathalul jannati.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Shukran, barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljanna wacce muka yi alkawarinta ga waɗanda suka ji tsoronmu in ji Allah, fiha anharun, a cikinta akwai ƙoramai, min ma'in, na ruwa, ghairi asinin, waɗanda ba jirkitattu ba, ruwa waɗanda ba jirkitattu ba, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, sannan da kuma ƙoramai da ƙorama kuma na nono wa'anda ɗanɗanin su bai canja ba, domin wannan nono na duniya duk yanda kai ɗanɗanin sa yana canja, to amma na aljanna Allah ya ce ba maganan ɗanɗanin sa ya canja. Wa anharun min khamrin ladha, sannan kuma ga ƙoramai na giya wacce take mai daɗi, saɓanin ta lahira, wai saɓanin ta duniya, subhanallah, saɓanin ta duniya. Na'am, lisharibi na ga masu shanta, ma'ana me su 'yan aljanna, Allah ya sa da mu a ciki. Wa anharun min asalin musaffa, sannan kuma da ƙoramu na zuma wacce take tatacciya tsarkakakkiya, ba maganan wani datti, ma'ana me ko wani danko danko, a'a babu. Walahum fiha min kulli thamarati, bayan haka kuma suna da a cikin aljanna dukkan nau'i na 'ya'yan bishiya. Bayan nan kuma wa maghfiratun min rabbihim, da kuma babbar gafara daga wajen ubangijinsu. Allah ce kaman huwa khalidun, shin wanda aka yi ma wancan tanadin na abubuwan da aka ambato ya yi daidai da shi kuma wanda zai dawwama finnari a cikin wuta? Wasu kuma an sannan a shayar da su wa'insu ruwa hamiman wanda suka kai matuƙa wajen tafasa, faqatta am'a'ahum, wanda da ya sha za su yayyanka masa 'ya'yan ciki, ma'ana sa yi daidai? An san shi ne ba taɓa yin daidai ba. Na'am, ai matsalul jannati allati a'addaha Allahu li'ibadihi, misalin aljanna wacce Allah ya tanadin ta ga bayinsa, alladhina taqaw sakhtahu, wa'anda suka ji tsoron ma'ana saba masa ko fushinsa, wattaba'u ridwana, suka bi yaddarsa, ai na'atwa sifanta wa sifatuha aljamila wacce take kyakkyawa, fiya anharun min ma'in ghairi asinin, a cikin ta akwai koramai na ruwa wa'anda ba jirkitattu ba, ai ghairi mutagayyirin, wa'anda ba su jirkita ba sa jirkita, la bi wakhamin, ba sa jirkita da wani abin da ke shiga ya fada, wala bi ri'in mumtina, ko da wani iska wacce take ma'ana mai ɗoyi ko mai wari, a'a. Ruwan na aljanna ruwa ne wanda suka kai matuka wajen daɗi, ba abin da ke jirkita su. Wala bi muraratin, koko da wani abu wanda yake mai ɗaci, ba sa ba wani abin da ke shigan su mai ɗaci, balantana su yi ɗaci. Wala bi kaduratin, haka ba wani abin gurɓata da ke iya gurɓata su. Kai bal huwa a'zabul miyahi, ai wannan ruwan na aljanna su ne mafi daɗin ruwaye, wa asfaha, sannan mafi tsabtatan dukkan wani ruwa da ka sani, wa atyabuwa, su suka fi dukkan wani ruwa daɗi, ri'an, wajen ma'ana ƙanshi, sannan me wa aladhuwa shurban, su suka fi dukkan wasu ruwa ma'ana daɗin sha. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, sannan ga kuma ƙoramai na ruwa wa'anda na nono wanda ɗanɗanansa baya jirkita, ai bi khamudatin, baya jirkita da wani abun tsami, wala gairiya ko waninta. Wala wa anharun min khamrin ladha, sannan ga ƙoramai na giya wacce take da dada, lisharibi, daga masu shanta, Allah ya sa da mu cikin masu sha. Yataladdu bi asharibuhu Ladha azima, wanda mashayin zai ji ma'ana daɗi lokacin da yake shanta, daɗi wanda ya kai matuƙa. La ka khamri duniya, ba kaman giyan duniya bace, allati yukrahu mudhaquhu, wanda ake kyaman ma ɗanɗanonta. Bayan nan kuma wa bisudda'ir ra'si wa yusaddi'u ra'si, takan kuma ma'ana me saka ciyan kai lokacin da mutum ya shata. Wa me bayan nan kuma wa yaghlul aqla, sannan kuma ta me tana lulluɓe hankali, ma'ana sai kaga mutum ma'ana ya shiga tambele, ya shiga ma'ana ya bugu da giya irin wannan ta duniya. To wannan sai ya nuna cewa wannan giya ta duniya ba abun ƙwarai ba ce. Allah ma'ana ya haramta ta ga dukkan wani mai imani, cewa Allah ya ce kada ya daisha, kamar yadda manzon Allah ya ce duk wanda ya shata daidai da cokali guda ɗaya, ma'ana ya yi daidai da wanda ya sha kwalba 10 ko kwalba 20. Ma'ana idan an ce kuma giya shine duk abin da yake mai lulluɓe hankali, ƙwaya ce, ruwa ne, hayaƙi ne, duk abin da ka san idan ka sha zai lulluɓe hankalinka, ya rinka saka sumbatu, yana saka layi, ma'ana kana tafiya kamar mai farfadiya, to wannan ana kiransa giya. Saboda haka duk wanda ya shata to ya san cewa ya saba ma Allah madaukin sarki, sabo wanda yake mai girma, domin Allah ya hana wannan a cikin ayoyi na Alkur'ani wanda na gaba mu da lokaci ko? Na'am. Wa anharun min asalin musaffa, sannan ga ƙoramai na zuma wacce take tatacciya, min sham'ihi, tatacciya daga dankonta, wa sa'iri ausakhihi, sannan tatacciya ga dukkan wani datti wanda ke iya fadawa ko ke iya shigan zuma irin wannan ta duniya. To ta lahira babu wani dauda, babu wani danko a cikin ta, a'a, zuma ce tatacciya, tsaftatacciya, ba ta da wata ƙazanta. Allah ya ce kai walahum fiya min kulli thamarati, su 'yan aljanna ɗin nan suna da a cikin aljanna na dukkan kala ko nau'i na 'ya'yan bishiya, min nakhilin, in ka ce dabino akwai, wa inabin haka inabi, wa tuffa ga apple, wa rumman ga rumman, wa atarujja ga gawasa, wa tinin ga borai, wa gairi zalika mimma la nadhira lahu fi dunya, da wani haka wanda ba shi da kamanceceniya a nan gidan duniya. Saboda ka wannan na aljanna da ake ambato, ko da an ce ma a nan duniya akwai dabino, sannan akwai tuffa ma'ana mai apple, sannan akwai ruman, to kar ka ɗauka ya yi daidai ko irin na aljanna ne. A'a, ba su da ma'ana kama da juna, ma'ana me a wajen ɗanɗano ko daɗi ba su da kama da juna. Ana ganewa. Wa gairi dhalika mimma la nadhira lahu fi dunya, fa hadha al mahbub al matlub, wannan fa shine abun nema wanda ya kamata duk mai hankali ya nema. Faqad hasala lahum, haqiqa fa su yan aljanna haqiqa sun samu abun nema. Thumma qala, sannan sai Allah kuma ya sake cewa wa maghfiratun min rabbihim, da kuma wata irin babbar gafara daga wajen ubangijinsu. Ay yazulu biya anhumul marhubu, wanda ita wannan gafaran za ta kawan musu da dukkan wani abin da suke jin tsoro. Ma'ana me, ko da sun shiga aljanna suna cikin ɗar ɗar ɗar, ma'ana suna cikin tsoro, har sai lokacin da Allah ya ce bayan an ba su dukkan wani abu na jin daɗi, sannan kuma sai Allah ya ce wa magfiratun min rabbihim, kuma na haɗa su da gafara daga wajena ni Ubangiji, in ji Allah. To lokacin dukkan abin da suke jin tsoro ma'ana zai gushe daga gare su. Ana ganewa. Na'am. Ai fa ha'ula'i khairum am man huwa khalidun fin nari. Shin wa'annan wa'anda Allah ya sa aljanna ya hada su da duk wannan tanadi da muka karanto, wai su suka fi alkhairi ko wanda zai dawwama a cikin wuta? Allati hiya ashaddu harraha, wanda zafin ta ya kai matuƙa, sannan wata da'ufa azabuwa, aka ninninka azabanta. Sannan kuma me, wasu kufiya aka shayar da su a ciki ma'an hamiman, ruwa waɗanda suka kai matuƙar zafi, ai haran jiddan, wanda suka kai matuƙa a wajen zafi. Faqatta am'a'ahum, suka yayyanka 'ya'yan cikinsu. Ai fa subhana man fawata bainan daraini, tsarki ya tabbata ga Wanda ya fifita ma'ana mai tsakanin gidajen nan guda biyu, wal jaza'aini, da sakamako guda biyu, wal amilina, na'am, da kuma masu aiki, wal amliyin, da kuma masu aiki. Ma'ana tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ya fifita tsakanin gidan duniya da lahira, sannan kuma ya fifita tsakanin sakamakon 'yan aljanna da 'yan wuta. Sai Allah ya ce wa minhum.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Na'am. To nan Allah zai hakaito muna hali irin na munafukai a cikin musulmai. Muka ce su munafukai kullum ba cikin kafirai ake samun su ba, a'a, munafukai al'umma ne, wani ɓangare ne daga cikin ɓangare na musulmai, sai dai su ma'ana a ɓoye sun fi kusa da kafirai fiye da musulmai. Suna kusa da musulmai a zahiri, amma a ɓoye sun fi kusa da arna fiye da musulmai. To sai Allah ya ce wa minhum, daga cikinsu su munafukai, man yastami'u ilaika, akwai waɗanda suke zuwa majalisinka ya manzan Allah suna sauraron karatu, hatta idza kharaju, hal sai lokacin da suka fita, min indika, daga wajenka, qalu lil ladhina utul ilm, sai su ce ma manyan sahabbai waɗanda ke da ilimi, ma za qala anifa, wai ɗazun nan da muke majalisi annabi na ba mu karatu, wai me ya faɗa? Ana ganewa, wai me ya faɗa? Kaga wannan in ba munafiki ba wake irin wannan magana? Kai da ke majalisi annabi yayi bayani, ma'ana mai kowa yana ji, ma'ana saboda baka da zuciya mai kyau, ma'ana zuciyanka zuciya ce munafuka, sai an fita daga majalisi saboda me ka kukulli munafurci, wai sai ya zo yana tambaya ma za kala anifa, me ya ce ɗazu? Wannan yake nuna kenan me shi zaman da yake ba zama ba ne na sauraron ilimi, ba zama ba ne na ma'ana fahimtar alkur'ani da aiki da shi, a'a, ba abin da ya kawo shi face munafurci. Sai Allah ya ce ula'ika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim, ai wa'annan su ne wanda Allah ya kulle zukatansu, haka ne, wattaba'u ahwa'ahum, sannan kuma suka bi soye-soyen zukatansu. Amma sai Allah ya ce wallazina ihtadaw zadahum hudan, wa'anda su suka shirya, Allah ce sai mu ƙara musu shirya akan shiryan tasu, wa atahum taqwahum, Allah ce sai mu ƙara musu ma'ana jin tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa minal munafiqina, yana daga cikin munafikai, man yastami'u ilayka, wa'anda suke zuwa sauraro zuwa gare ka, ma taqulu, ma'ana suna sauraron abin da kake faɗi, istima'an sauraro, la an qabulin, ba wai sauraro na karɓa ba, wani qiyadin da bai yi, a'a, bal mu'taradin mu'tarad mutum muta'arridatin qulubuhum, suna masu karkatar da zukatansu anhu, daga abin da kake ma'ana kake kiransu ko daga ilimin da kake bayarwa. Walihadha qala, saboda haka Allah ya ce hatta idza kharaju min indika, suna nan sai lokacin da suka fita daga wajenka, qalu lil ladhina utul ilm, sai su ce ma wa'anda Allah ya ba su ilimi, ay mustafhimina amma qulta, wai suna neman tambaya akan abin da ka faɗa. Wama sami'u mimma lam yakul lahum fihi ragaba, ma'ana me su ɗin nan ba su saurari abin da kake faɗa ba, saboda me dama ba su da buƙatan sauraren abin da kake faɗa. Ma za kala anifa, wai me ya faɗa a ɗazu, ƙariban ma'ana ɗazu kusa. Wa hadha fi gayatil dhammi lahum, wannan yana kai ya kai matuƙa a wajen ma'ana zargi ga su munafikai. Fa innahum law kanu harisina Alal khairi, da a ce su ɗin nan suna da kwaɗayin ma'ana akan alkhairi, la'alqaw ilaihi asma'ahum, da sun jefa sauraren su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa wa'athu qulubuhum, sannan kuma zukatansu sun kiyaye shi, sun kiyaye abin da yake faɗa. Wan qadat lahu jawarihuhum, da kuma gabansu sun yi biyayya zuwa ga abin da yake karantar da su. Walakin nawum bi akasi hadha hal, sai dai su suna akasin wannan hali. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim, wa'annan su ne wanda Allah ya kulla zukatansu, khatama alaiha, Allah ya buga satam akai, ya buga me? Ya buga kashe akai. Kashe wannan ba kashe ba shine dai ko? Yawwa, kashe, ma'ana Allah ya kulle zukatan. Wa sadda abwabil khairi, Allah ya toshe kofofin alkhairi daga shiga irin wannan zukata, allati tasul ilaiha, wacce take kaiwa gare ta, bi sababi ittiba'ihim ahwa'uhum, saboda dalilin su ɗin nan sun bi soyayyen zukatansu, allati la ya'awuna fiya illa al-batil, wanda ba abun da dama suke buƙata face barna. Summa bayyana halul mutadina fakala, sai Allah ya yi muna bayanin halin shiryayyu, sai ya ce wallazina tadaw, lalle wa'anda suka shirya, bil imani, da imani, wal inqiyadu, da biyayya, wattiba'i ma yardallah, da kuma bin abin da yake yadda da Allah, zadahum hudan, Allah ce sai mu ƙara musu shiriya, shukuran minhu ta'ala lahum ala dhalik, godiya daga wajen Allah akan abin da suka aikata. Wa atahum taqwahum, Allah ce sai mu ba su tsoron su, ay waqafahum lil khairi, sai Allah ya datar da su da alkhairi, wa hafazahum min shirki, sannan ya kare su daga shirka. Na'am. Fadhakara lil mutadina jaza'aini, sai Allah ya ambata ga su shiryayyu suna da sakamako guda biyu. Al'ilmu nafi', akwai sakamako na ilimi mai amfani da suka yi, wal amalu salih, sannan kuma akwai sakamako na aikin kirki da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Sai Allah ce fa hal yanzuruna.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذ جاءتهم ذكراهم فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Na'am, arma shukran. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fahal yanzuruna, shin su munafukai ko su waɗanda suka karkace daga bin hanya ta shiriya, wai me suke jira? Akwai abin da suke jira ne? Ba wani abin da suke jira illa sa'a, face alkiyama ta zo, an ta'tiyahum bagta, ta zo musu kwatsam ba tare da sun shirya ba. Ma'ana ba abin da suke shiri face zuwan alkiyama ta afko musu a afke ba tare da sun shirya ba. Ai faqad jaa ashratuha, haqiqa alamomin ta ai sun zo musu ba tare da sun sani ba. Fa anna lahum idza ja'atum dhikrahum, taya ma'ana zai amfanar da su idan taya wa'azi zai musu amfani idan ta afko musu? Ma'ana idan alkiyama ta afko musu kwatsam, to taya wa'azin mai wa'azi zai musu amfani a wannan lokaci? Wannan yake karantar da mu wa'azi yana amfani ne tun gabanin zuwan alkiyama. A wannan gida na duniya, a lokacin na ake maka wa'azi na abun hannuwa ka hannu, ma'ana me na abun aikata ka aikata. Amma da an ce alkiyama ta sako kai, to ranar ko ka ce ka tuba, ba ruwan Allah da tubanka. Kamar yadda ya tabbata a hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan abubuwa alamomi guda uku suka bayyana, idan ban manta ba, biyu ko uku, ba ku ce da ni ba. Na'am, idan suka bayyana, to a wannan kofan tuba da ja an rufe, ba maganan wani ya tuba Allah ya karɓa. Na farko shine rana ta bullo daga yamma. Da an ce rana ta bullo daga yamma, to kofan tuba da ja an rufe, ko ka tuba a wannan lokacin ma'ana Allah ba zai karɓa ba. Na biyu, lokacin da mala'ikan mutuwa ya sallamo maka a cikin gidanka ko akan hanya ya fara makuranka, kana cewa na tuba Allah, Allah ba ruwa ne da tubanka a wannan lokaci, ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba.
Haka ne ko? To sai ku tuno mun ɗayan in na te sai ku gaya mun. Na'am. Ai fahal yantaziru haula al mukaththibun, wai wa'annan masu ƙaryata me suke jira? Aw yantaziruna, koko suna jiran ne an illa sa'ata an ta'tiyahum, suna jiran alkiyama sai ta zo musu bagatatan a afke, ai fujatan a afke, wa hum la yash'uruna, ba tare da sun sani ba. Ai faqad jaa ashratuha, ai haqiqa alamominta sun zo musu, ai alamatiha addalla ala qurbiha, alamominta wanda suke nuni akan kusancinta. Daga alamomi waɗanda suke nuna alkiyama ta yi kusa, kamar yadda manzon Allah ya ce yawaitan mata su yawa, ma'ana su zamo ninkin ba ninkin, ma'ana me maza, alama ce ta alkiyama ta yi kusa. Mata su rinka fita a tsirara ba tare da ta damu ba, ta saki jiki yanda ka san wani ƙato garjeji, ma'ana duk wannan alama ce ta alkiyama ta yi kusa. Ma'ana lokacin da ashiraranci yake ƙoƙarin gangame duniya, to wannan alama ce ta ƙurbu sa'a, alkiyama ta yi kusa gab, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki yake cewa an tali da la'amatu rabbataha, za ka ga baiwa ta haifi uwar gijiya a gare ta, ma'ana wanda ba kowa ba sai su zamo su ne wani abu, su ne jagorori, su ne kaza kaza, gashi nan dai kamar yadda manzon Allah ya bayani. To wannan fa duk wuni ma'ana mai kusanta alama ce ta kusantowan alkiyama. Sai Allah ya ce fa anna lahum idza ja'atum dhikrahum, taya ma'ana me wa'azi zai musu amfani har idan alƙiyaman ta zo musu? Ai min aina lahum, ta ina, idza ja'atuhum sa'a, idan alkiyama ta zo musu, ta ina wa'azi zai musu amfani? Wan qata'at ajaluhum, ta yanke ajalinsu, an yatadhakkaru, ma'ana ta ya za su wa'aztu? Wa yasta'tabu, kuma su tuba, ma'ana me ba za su wa'aztu ba, sannan kuma me ko sun nemi tuban, ma'ana sun nemi su tuba, ba za a ba su daman su tuban ba, domin Allah ba zai karɓa ba. Domin me? Faqad fata zalika, ai wannan lokacin da ja ya tsere ya wuce. Wa dhahaba waqtu tadhakkur, lokacin yin wa'azi, karɓan wa'azi ya riga ya wuce. Ai faqad umiru ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ai hakika Allah ya rayar da su a gidan duniya wanda ya kamata mai wa'aztuwa ya wa'aztu, sai kuma su ba su wa'aztu ba. Waja'ahum nadhir, har suka bari mai gargaɗi ya zo musu. Fa fi hadha hathun ala al-isti'dadi, wannan injimalan akwai kwadaitarwa akan cewa lalle mun shiri, mun tanadi dan me? Qabla mufaja'atil mauti, tun gabanin mutuwa ta abko muna kwatsam. Kowa ya duba ya gani a cikin mu, shin ya shirya wa zuwan mutuwa? Domin baka da masaniya a yanzu za ta zo, sai ka fita masallaci, a sai an kwanta, sai an tashi, sai kana cikin aiki, baka da wannan ma'ana ilimi, illa ka kawai sai kowane lokaci kai shiri, ka zamo kana cikin shiri, domin mutuwa ba ta sanar da kai. Fa inna mautal insani qiyamu sa'ati, domin mutuwan mutum shine tsayuwa alkiyamarsa. Sai Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Wanda ya tsaye ƙawata ta kare. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce fa'alam, ka sani ko je ka yi karatu, annahu la ilaha illallahu, yadda lamarin yake ba abun bauta ma'ana sai Allah maɗaukin sarki, ba abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan kuma wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubanka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walil mu'minina, kuma da muminai maza, wal mu'minati, da muminai mata, nema musu gafara saboda suna da haƙƙi na a nema musu gafara saboda shigowansu cikin ƙarƙashin ma'ana mai tuta ta imani.
Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah ya san kai kawuwanku, ma'ana me a wannan gida na duniya, wa mathwakum, da kuma matabbacinku. Na'am. Al-ilmu la budda fihi min iqraril qalbi wa ma'rifatihi. Mala ya ce shi ilimin nan da Allah ce fa'alam, to fa ka sani al-ilmu la budda min, ba makawa a rayuwar musulmi ya je ya nemi ilimi, wannan ba makawa, domin da ilimi ne min iqraril qalbi wa ma'rifatihi, zuciya take natsuwa tukuma me take sanin Allah subhanahu wa ta'ala da ilimi ne. Bi ma'ana ma tuliba minhu ilmuhu, abin da duk aka nemi cewa ya je ya san shi, to ya je ya karatu don ya san wannan abun. Wa tamamihi an yaj'ala muqtadahu, sannan kuma cikon ilimi shine yayi aiki, an ya'mala bi muqtadahu, yayi aiki da abin da ilimi ya hukunta. Wa hadha ilmu, wannan ilimin da Allah ya ce mu je mu yi, allazi amara Allah bi, wanda Allah ya umarni da shi, wa huwa ilmu bi tauhidillahi, shine ilimi na kadaita Allah madaukin sarki. Fardu ainin ala kulli insanin, farilla ce ta dole tilas akan kowane mutum, namiji ko mace, dole ne ya je ya nemi ilimin ma'ana addini da kuma ilimin halin rayuwarsa, wannan dole ne. La yasqutu an ahadin, neman ilimi na bauta ma Allah da kuma yanayin rayuwarka, wannan Allah bai sauke ma kowa ba, kowa dole ne, wajibi ne kowa ya je neme shi. Na'am, kathana, na'am, ka'inan man kana, ko ma wane ne, kaji, ka'inan man kana, ko ma wane ne. Saboda a'a ba sai a'a malamai ne ai za just a'a waye ce ma ai ilimin sanin addini kowa ne ya je nema. Ilimi mai zurfi shine sai a bar shi ga malamai waɗanda suke ma'ana arrasikhuna, kamar yadda Allah ya bayani. Bal kullum mutarrun ila zalik, kowane daga cikin mutane yana da buƙatuwa zuwa ga ilimi. والطريق إلى العلم بأنه لا إله إلا هو, ya nemi ilimi ko ya nemi hanyar da za ta kai shi zuwa ga sanin ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Na'am, umurun ahaduwa, akwai lamura ga ɗaya daga cikinsu. Malam ya ce bal a'zamuha, kai bari ma wannan mai zuwa shine mafi girma daga cikin wannan kashe-kashen hanyoyi. Tadabburu asma'ihi wa sifatihi, wajibi ne ga kowane mutum ya zamo yana tadabburi, ma'ana yana la'akari da sunannakin Allah da kuma siffofin Allah, ya san su sannan kuma mai ya kiyaye su. Wa af'alihi, da ayyukansa, addala ala kamali, wacce suke nuni akan kamala ta Allah, wa azmati, da kuma girmansa, wa jalali, da girmansa. Fa innaha tujibu, na'am, fa innaha tujibu bidhallil juhudi fi ta'alluhi la, wannan tana kuma wajabtawa da ce ma da nuna ko bayar da ƙoƙari wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, shine fi ta'alluhin lahu, a wajen bautarsa, wata abudi li rabbil kamil, sannan kuma ga bauta ga Ubangiji cikakke, allazi lahu kull anam, allazi lahu kullu hamdin, wanda dukkan godiya ta tabbata gare shi, wa masjin, da ɗaukaka, wa jalalin, da ɗaukaka, wa jamalin, da kuma ma'ana kyawu. Athani, sai fuska ta biyu, al'ilmu bi annahu ta'ala munfaridun bil khalqi wat tadabbur. Mutum wajibi ne yayi ilimi ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka sannan kuma ya kaɗaita a wajen halitta, ba wanda ya taɓa kama ma Allah wajen halittar halitta. Wattadbiri, da kuma tsara lamari na duniya da lahira, ba wanda ya taɓa taimaka ma Allah. Wannan wajibi ne mutum ya yi ilimi ya san wannan. Fa ya'lamu bidhalika annahu munfaridun bil uluhiyya, da wannan sai mutum ya san cewa lalle fa Allah shine ya kaɗaita da bauta, uluhiyya kenan. Athalis, sai fuska ta uku, al'ilmu bi annahu munfaridun bin na'ami adh-dhahira wal batina. Sannan wajibi ne mutum ya yi ilimi ya san cewa lalle Allah shine wanda ya kaɗaita da ni'ima ta bayyane da ta ɓoye.
Duk yanda ka ga wani na jujjuya a cikin wata ni'ima, kar ka ɗauka ma'ana wani ya bashi ko wani na masa sanadiyansa. Akwai sanadiyya na wani ya maka hanya, ba shi muke magana ba. Sanadiyan baka ni'ima wannan duka daga Allah subhanahu wata'ala ne. Idan kaga kuma bai baka ba, wannan kuma haka ya nufa, ba wanda isa kuma ya baka ita. Wannan yake karantar da mu cewa ashe ma'ana mutum ya tsaya akan kowane akan kaddara wacce Allah ya kaddara masa, ba tare da ya shige shige ba ko kutse kutse wanda za su kai shi ga kafirci. Allah shi kiyaye. Na'am. Wal batinatu diniya, ma'ana mai ni'ima wacce take ta bayyane da ta ɓoye, ta addini da kuma waddunawiyya da ta duniya, duk ka san Allah shi kaɗai ne wanda ke iya ba mutum wannan ni'imomi ɗin. Ba inna zalika yujibu ta'alluqil qalbi, duk lokacin da ka san wannan, to wannan zai sa zai wajabta zuciyanka ta rataya kullin ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa muhabbati, kuma ta zamo tana son Allah, wa ta'alluhillah, sannan kuma ta zamo mai bauta gare shi, wahdahu la sharika la, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Arrabi, fuska ta huɗu, ma narahu wa nasma'uhu min thawabi, abin da muke gani kuma muke ji na ladan Allah da ya tanada ga 'yan li'auliya'i liqa'imina bi tauhidihi, ga masoyansa waɗanda suke tsaye da kadaita shi, minan nasari, na ba su nasara, wa na'amil ajila, da kuma ni'ima a wannan gida na duniya, wa min uqubati li'a'da'ihi, da kuma yin uquba ga makiyansa al-mushrikin, wanda su ne mushrikai. Fa inna hadha da'in ila al-ilmi, wannan zai ƙara kiran mutum zuwa ga neman ilimi, bi annahu ta'ala wahdahu mustahiqqun lil ibada, cewa Allah shi kadai ne wanda ya cancanci bauta kullaha gabaki ɗaya, babu wani ɓangare na bauta da ake ma wani wanda ba Allah ba, hatta risinawa wanda ake ma Allah ba a yi ma wani shi cikin halitta. In ko kai haka, kai shirka wa Allah madaukin sarki. Alkhamis, fuska ta biyar, ma'rifata awsafil awthan, sanin ma'ana sifofi na gumaka, wal andad, da waɗanda ake sa kishiya ga Allah, allati ubidat ma Allah, wanda aka bauta musu da Allah a wannan gidan na duniya, wattukhidat aliha, aka riƙe su ababen bauta, wa annaha naqisatun min jami'il wujuhi, ita wannan abubuwan da mutane suka kama suka bauta ma, ma'ana suka mai da su alloli wanda ba Allah ba, su ɗin nan fa tawayayyu ne ta kowane fuska. Kaga dai na farko, faqiratun bilazzatin, ma'ana su ɗin nan ma'ana suna da buƙatuwa zuwa ga ababen jin daɗi. La tamliku li nafsiha, ba ta iya mallaka ma kanta wani abin jin daɗi. Wanda kuka kama kuka bauta ma kuka bar Allah, in an dawo wajen jin daɗin kansa bai iya mallaka ma kansa. Wala sannan kuma me, wala abidiha naf'an, baya iya amfanarwa waɗanda suka bauta masa wani amfani, wala darran, ko wata cuta, wala mautan, baya iya kashe su, wala hayatan, baya iya raya su, wala nushuran, kuma baya iya tayar da su idan Allah kashe su. Kai, wala yansuruna min abi min abd man abadahum, ba sa iya taimakon wanda ya bauta musu, wala yanfa'unahum, ba sa iya amfanan su, bi mithqala dharratin min khardal min jabalin, daidai da ƙwayan zarra na dutse, ma'ana khairan, ba sa iya amfanar da su da daidai da ƙwayan zarra na dutse na alkhairi, au daf'i sharrin, ko su tunkuɗe musu wani sharri daidai da ƙwayan zarra, ba sa iyawa. Fa innal ilma bidhalika yujibu al-ilmu bi annahu la ilaha illa hu, sanin wannan yana wajabta mutum ya san lalle ba abun bauta da gaskiya sai Allah, wa butlanul ilahiyyati ma siwahu, da kuma bacin dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba. To as-sadisa. To alhamdulillah, ana nuna mana cewa lokaci yayi, to za mu takaita a nan abinda muka karanta kenan cikin dalilan. Idan Allah kai muna rai a ran ma za mu tashi as-sadisa idan insha Allah, daga cikin ma'ana mi hujjoji koko ma'ana fuskoki da malam ya kawo waɗanda wajibi ne ɗan adam ya yi karatu dan ya kaɗaita Allah da waɗannan fuskoki, ma'ana me ya ɗebe ma Allah ma'ana ababen da bayi waɗansu suke haɗa shi da shi.
Domin me? In ba da ilimi ba, ba yanda za ka san wannan abin shirka ne ko ba shirka ba. Ana iya sanin shirka ne ta hanyar ilimi. Duk yanda ka kai da tunani da hangen nesa, ba ka iya gane wannan abin daidai ne ga Allah ko ba daidai ba. Ana ganewa ne ta hanyar ilimi. Saboda haka wannan ma'ana kira ne, ko wannan aya ma'ana makami ne wanda yake mai ƙarfi ga dukkan musulmi mai imani, cewa lalle ya tashi ya yi karatu don ya san Allah, ya san kuma yadda zai bauta ma Allah, don bautarsa ta zamo karɓaɓɓiya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan kadar muke addu'a, ma'ana me ta alkhairi gare mu ga baki ɗaya, wanda duk suka samu halarta, ma'ana dan sauraro ko ma sallah ta kawo ka, muna addu'a ta alkhairi, Allah ya gangame mu a cikin alkhairinsa. Bayan nan kuma muna addu'a da wa'annan me ke suna su ja Ustaz, shi da mataimakansa, wa'anda suna nan suna kai mari, suna kai me? Suna kai baka da mari, ba dan komai ba, dan su ga cewa sun ɗauki wannan tafsirin sun watsa ma duniya, dan la'alla za a samu wanda za su amfani, ba za su amfanu da wannan tafsirin. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Bayan nan kuma sai kira na fi sabilillah, ma'ana ana neman gudunmuwa, taimakawa, ma'ana mai wajen isar da wannan sako, domin duk abin da aka ce za a yada shi ta hanyar ma'ana gidan rediyo ko ta hanyar talabijin, ma'ana wannan abu ne wanda yana bukatan sai an taimaka da dukiya. Saboda haka muna neman kowa ya sa aljihunsa ya taimaka fi sabilillah, fi sabilillah. Allah madaukin sarki ya muna jagora, Allah madaukin sarki ya sa wannan aiki da muke yi dan su muke yi, sannan kuma Allah ya sa sakamakon shine gidan aljannal firdaus. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.